Tarihi, a je a samu wani koje ya zauna ya ba da labari, koje tsohon makaryaci, ka zo ka zauna kana karantar da mutane an haifi manzan Allah 12 ga watan Rabi'ul Awwal. A ina? Wai gaya maka? Ƙarya kake, wuta za ka je kawo manzan Allah ƙarya. 12 ga watan Rabi'ul Awwal kai istighfari, ƙarya ne wannan, tatsuniya ce. Koje ya faɗi wannan, babu wannan a cikin Ƙur'ani ko hadisi. Imamu Malik ma ƙaryata magana ya cikin Muwaɗɗa, da muka duba ruwayar da ya ruwaito. 12 ga watan Rabiul Awwal aka haifi manzan Allah, a ina ka gaya maka? A ka karanta a littattafan tarihi. Littattafan tarihi, eh, littattafan tarihi ba su da bambanci da jaridar Concord. Duk abin da ya zo cikin jaridar Concord sai an tsaya an tace. Hakan kaga abu cikin littafin tarihi sai an yi aiki a kan shi. Don haka malamai suka tsaya suka tsara ilimi mai suna ilmu mustalahi tarih, ilimin da ake tacewa da tantance tarihi. Yanzu saboda rashin tacewa da tantance tarihi, gashi an kawo wa 'ya'yan musulmi musiba a Najeriya, wai an ce musu wai Yazidu ne ya kashe Husaini. Wannan ƙarya ne, koje ne ya faɗa, babu wannan a tarihi mai inganci. Amma saboda rashin ilimin tarihi fa, an samu 'ya'yan tasha, 'yan iska, an sa suna tsine wa Yazidu. Waye Yazidun ba su san shi ba, shi ma wanda ya sa sun bai sani ba, kawai saboda abu na rubuce a tarihi. Daga cikin littattafai mafi haɗari a duniyar ilimi su ne littattafan tarihi, don su ba sa dilin da isnadi. Sai an samu gogaggen malami a cikin ilimin jarhu wa ta'dil shi kaɗai yake iya hukunta waɗannan littattafan. Amma kawai ka je ka karanta abu da Turanci ko da Larabci, kawai duk abin da ka gani a rubuce shikenan daidai ne. Sai ka goge game da ilimin tarihi tukuna. In ba haka ba fa, wai sai mutum ya ce to yanzu ya zabi a yau, me yasa ba za ka je ABU ka zama professor a medicine ba, dan baka karantu ba ko? Eh, to ya nan ka zo ka naɗa kanka ka zama professor a tarihi, ka sa 'ya'yan jama'a suna zagin Yazidu da Muawiya da Abu Sufyana. Bi mujarradin ka karanta, to lallai ne sai an tsaya an koyi tataccen ilimi game da tarihi.